Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai albarka wanda muka yi wa take da suna How to Make Money Online. A yau za mu gabatar muku da wani tsari wanda ya fito daga federal government. Mun riga mun faɗa some time ko kuma mafi yawan lokaci ana barin mutanenmu a baya idan irin wannan dama ta shigo daga federal government. To wannan dama ce daga federal government internationally massive. Da haka kowa ya daure ya cika. Ma'aikatu ne ga su nan kaca-kaca, kowannensu za ka iya cikawa kuma za ka iya samun aiki kyauta. Za ka iya samun aiki kyauta kuma za a biya ka kuɗi mai tsoka. Amma ka ku da ka wani ka shi. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, ka daure ka danna muna subscribing, ka danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Yadda ake cikin wannan tsarin shine, firstly shine ka sa your first name ake buƙata kawai, sunanka, last name ɗinka, sai ka sa Gmail ɗinka, sai ka sa phone number ɗinka, sai ka sa idan male ne kai ko mace, mace ko namiji, sai ka zaɓa, sai ka sa contact address ɗinka. Contact address ɗinka za ka saka. Address ɗinka za a yi contact ɗinka, ma'ana address ɗin da za a sami ka idan ana neman ka. Misali sai in ce ina misali a Kubwa, Abuja. Your country, Nigeria. Wannan abu ne internationally, kada a missing ɗin wannan damar. Okay. Ko kuma ta nan sa tambayar qualification da kai na high institution, sai ka sa wa kwalinka da kake da, sannan kuma ka sa shekarar da ka fara da shekarar da ka gama. Nan ma sai ka sa kwalinka na makaranta kuma ka sa level ɗin da ka ƙare na karatu. Nan kuma sa tambayar ka yi bayani ta yaya wannan abin zai taimake ka a cikin word guda 50. Kada ya wuce word guda 50. Ta yaya wannan program ɗin zai taimaka maka? Sai misali ok, to yanzu na riga na ƙare, sai in danna submit it. Na riga na yi submit, na ƙare. Irin wannan damar ku daina yin missing ɗinta. Idan aka samu irin wannan damar, a daure a cika. Thank you very much. Mun gode.